Ta tabtali'u, tana haɗe ma yafikuna, abin da suke ƙarya daga ifuku. Ifuku ƙarya ka ce ya fi kuna abin da suke ƙarya da shi.
Na'am.
Muna gani ko? Ya galibuna, suke rinjaya, bitamwihihim, da zatawarsu, sun zatawa mutane wannan igiya da sanda, sun zata musu cewar macijiya ce. Fawaka ala haƙo, sai gaskiya ta tabbata, sabata la haƙo, gaskiya ta tabbata, wa zahara, ya bayyana, ma kanu, abin da suka kashe, ya amaluna, suna aikatawa, mina sihiri, daga tsafi, wa baɗala, ya ɓaci, ya ɓaci sihirin da suka yi, sai zama wannan sanda kuma duk ya haɗe su, sanda ta haɗe su.
Na'am.
Fagulibu, sai aka rinjaye su, ai fir'auna, an rinjaye fir'aunu wa ƙaumahu, da mutanensa, hunalika, a cananka, a yanzu gashi sun zo suna kawa, kuma yanzu ga jikinsu ya yi sanyi, cewar kuma an rinjayar da su, an rinjaye su. Wankalabu, sai suka juya, sagirina, suna ƙasƙastattu, saro, sai suka zamanto zalilina, ƙasƙastattu, sai zamanto kuma sun zama ba kowa ba. Da ka zo kana cewa kai ne wane, yanzu kuma sai ka koma ba kai ne wanan ba. Da kana ganin kai ne mai izza maɗaukaki, shi kana da kai ka zama ƙasƙastacce, ba maɗaukaki ba ne kai.
Na'am.
Kuna ji ko? Saro, sai suka zamanto zalilina, ƙasƙastattu. Wa ulqiyas saharatu, sai aka jefar da matsafa, sajidina, halin kashewarsu suna masu sujjada, kawai sai ga shi a ƙasa. Yanzu nan Allah ya jefa musu shirya, da sun zo ba musulmi ba, yanzu nan kuma sai Allah ya ba su musulunci. Bai wata Allah kenan, ba abu irin alherin musulunci, yadda ka ɗayan tashi, yadda ka gaskata ma'aikinsa, ba bai wanda ta wuce wannan. Domin idan bai baka musulunci ba, duk abin da ibiyo baya aikin banza ne, ba alheri a cikinsa, ko me ka mallaka. Amma ya baka musulunci, ko kai za ka zama ka kowa talauci, ya baka alherin da bai bawa masu arzikin da kake sha'awa ba.
Ai ba shakka.
So za ka yanzu take sai suka faɗi ƙasa. To a harkar sufanci su ake cewa majazubai.
Na'am.
Majazubai a fuske ka yanzu nan a baka ma'rifatul lahi. Saliki kuma daga ƙasa zai tashi kamar matattakalar bene ce.
Na'am.
Saliki mai haɗewa hanyar Allah aiki zai ta yi har sai ya wuce abu guda bakwai: amara, lawama, mulhama, mudma'inna, raliya, marliya, kamila. Sai ka je wannan bakwai a sama sannan ka cika wali. Su kuma daga ta ƙarshen kawai sai su yi sulmanyo. Kai ka ta ƙasa za ka bi sadiki, su kuma ta sama kawai kankaje kankaje Allah ya ba su shiriyar sai kuwa da hanya. Kai kana tafiya sama, su sun zako ƙasa. Kai sai da kai aiki, su kuma aikin da suka yi shi a ba su ya kaca majazubi, abun fusga. To waɗannan majazubai ne, ba wani aikin da suka yi a musulunci.
A filin sun zo ba musulmi ba, kuma Fir'auna za shi aiki sun ce sai ya biya. To amma ga shi sun zo a lokaci ɗaya Allah ya ba su musulunci. Ya ce wa ulqiyar saharatu sajidi, suna faɗuwa. Ƙalu, sai suka faɗa, amanna, mun ba da gaskiya, bi rabbil alamina, da ubangijin talikai. Suna faɗa suka ce mun ba da gaskiya da Allah, domin shi Fir'auna ya yi ƙananan gumaka, ƙananan gumaka ya ba wa kowa ya yi bautar gunki, shi ne babbai ce ana rabbukum al'ala. Saboda ka suka ce amanna bi rabbil alamin, mun ayata anuna ni kuke nufi, ji Fir'auna, ni Fir'auna ni kuke nufi? Sai suka ce a'a, rabbi Musa, ubangijin Annabi Musa, wa kaje muka same shi yana kwance, kuma ga abu sandansa da gadinsa. Mu ko mun san duk abin da muka yi na tsafin nan ba zai gadin mu ba. Ƙala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya faɗa, a amantum, yanzu ba da gaskiya kuka yi, bi taqiqil hamzataini, da tabbatar da hamza biyu, a amantum, wa ibdalis saniyati, da musanya ta biyu, alifan alifi, da ce amantum kaja amantum, yanzu ba da gaskiya kuka yi, bihi, da shi, bi Musa, da Annabi Musa, ƙabala an azana, tun gaban bai izini ba, ana ni lakum, a gare ku, ya ce ba da gaskiya ku da shi tun ban muku izini ba, domin da shirman Fir'auna kai baka ba da gaskiya ba, ko ka ce za ka wani izini ya saurari izininka, abu zai saurare ka ba, sai in kai ka ba da gaskiya ya ce ku ma ku bayar. To amma kai ba ka bayar ba, kana nan akan bakanka na kafirci, yaushe kuma za ka yi izinin wani ya yi? Amma saboda yawo raina hankali, an safa ƙaumu, wato raina hankalin mutanensa kawai sai yake cewa ba da siya tun ba muku izini ba.
Na'am.
Inna za haƙiƙa wannan allazi sana'atumuhu, abin nan da kuka aikata shi da ba da gaskiya da na tsafin nan da kuka yi, lamakrun, wallahi makirci ne, makartumuhu, da kuka makirce shi, fil madinati, a cikin gari na Misira, a Askandariya kai. Misira shi ne babban gari, akwai babban gari kuma Askandariya. Shi kuma Askandariya da tafiya tsakanin Misira, daga gari na Misira zuwa Askandariya akwai tafiya mai nisa. Muna gani ku?
Na'am.
Askandariya wannan ya zauna a cikinta Shehu Aliyu Shami, halifarsa Abul Abbas Mursi yana Askandariya da jama'arsa da yawa.
Na'am.
Akwai Yaqutul Arshi, shi kuma shi ne ladaninsa da yake masa kiran sallah a Askandariya.
Na'am. Na'am.
Yaqutul Arshi, wato idan zai kiran sallah sai ya ji an yi al'arshi a sama, yana ƙasa yana ji.
Na'am. La ilaha. Allah.
In ya ji a ƙasa Yaqutul Arshi an yi kiran sallah, to sannan shi kuma shi ya yi lokaci ya yi. A sama yake fara jin kiran sallah na kowace sallah guda biyar ɗin nan. Allah ya yi masa alheri, ya yi masa kashafi, Ya ba shi ji, yana zaune a Misira, a Askandariya yana zaune kuma, sannan sai ka ji ya ji kiran sallah. Sun malam sun je da yawa. Mu ma da halifa zuwan mu uku.
Masha Allah.
In mun je.
Alhamdulillah. Kuma Allah
Kuna ji ku?
Na'am.
Fasawfa ta'lamuna, da sannu kuna sanin, ma yanalukum, abin da zai same ku, minni, daga gare ni. Ci ku saurara, za ku ga abin da zan muku. Ba dai kun ba da gaskiya ba da shi, ban muku izini ba, to ku saurara abin da zan muku. To me za ka yi mana? Dan saboda mun ba da gaskiya. La'uqaddi anna, wallahi zan yanyanke, aidiyakum, hannayenku, wa arjulakum, da ƙafafuwanku, min hilafin, daga saɓani, ayyada kulli wahidin, hannun kowane ɗaya, aliyumuna, na dama, wa rijlahu, da ƙafarsa, aliyusura, ta hagu. Ki za ku yadda zai yi in yanke hannun dama, zan yanke kafar hagu, ko in yanke kafar hagu sannan in yanke kafar dama. Saɓani ce zan mu. Bacin haka, sun mala usallibannakum, sannan wallahi zan tsire ku, ajma'ina, baki ɗaya. Sai ce kuma bayan haka wallahi na tsire ku. Wato a sa ku tuttule kamar wannan al'amudin, a sa mutum kafarsa a sama, kansa a ƙasa, shine tsirewa. Duk wanda aka ɗaure shi kansa sama, ai kafarsa sama, kansa ƙasa, duk yadda kai awa 2 amma sauke ka, shi kenan, taka ta ƙare, mutuwa za ka yi. Duk kayan cikin ka ya zazzago ya da ƙirji, ya bar inda yake, inda zai aiki to ya bari. Saboda haka kai ka tashi daga aiki. Ya yi musu wannan alkawari don ya ba su tsoro su dawo su ce a to sun basa. Haka yake so su faɗa. Su ko Allah ya ma baiwa sibgatan lahi wa man hasan min Allah sibga. Ranan Allah ne, Allah ya baka imani, ya rina wanda ya fi shi ilimi, in ya rina ka karu, in ya baka karu. To sunan take suka musulunta nan take ce zai yanke hannu da ƙafafu. Wata aya ce yi ƙalu, suka ce lalai da ba laifi in kayi, amma nan ga yadda suka ce maimakon tsorata, ƙalu, sai suka mana, inna, haƙiƙa mu, munqalibuna, masu juyawa ne, raji'una, masu juyawa ne, fil akhirati, a cikin lahira, ila rabbina, izuwa Ubangijinmu, ba da mautina, bayan mutuwanmu, bi wajihin kana, da kowace fuska ta kashe mana, kowace irin mutuwa muka yi, sai mun koma gun Allah. Ka tsire mu, za mu koma gun Allah. Baka tsire mu ka ba mu da imaninmu, za mu koma wajen Allah. Mun san za mu koma mu je lahira. To idan ba dan Allah ne ya jefa imani a gare su ba, har sun san lahira, har sun san za a juya a koma wajen Ubangiji. Kawai zuba musu ilimin yi. To haka yake zuba ilimi inda ya so, kawai sai zuba ma ilimi. Sai dai kawai ka dinga irshadi, kai ma kanka ka rasa yadda aka yi ka samo shi, ka rasa yadda aka yi abin ke tare da kai. Ai duk malamanmu nan dukkaninsu sai ka gani ina suka samo ilimi.
Ai lalle.
Yanzu idan aka kowane malami kuma aka ruwa kake, amma yanzu malam kamar yana magana ilimi, wai ya aka yi tara wannan ilimin? Makwarari, malam kwarari ya yi tara shingin malamai na shingin ɗariƙu, duk kowanne ya kake da ilimi suntur, sai ga ya aka yi tara ilimin. Allah ne ya zuba masa. Da ka ce meye kaza, ya ce kaza ne, ba ka amsa fatawa. Ba abu mai wahala irin fatawa. Me ya hukunci kaza, ka ce kaza ne. Idan kana ba da fatawa mai kyau, jama'a sun sani, ba jahilai ba ne sama jama'a. In kana fatawa gurguwa, sun sani. Yanzu na ce ga mace kwarara ma suna baka iya ba. To amma sai gani duk Allah zuba musu ilimin. To duwa ka Allah baiwar Allah take, ba daga kansu waɗannan ta ƙare ba. Wa ma tankimu, ba komai kake ki ba, tunkiru, ba komai kake musu ba, minna, daga gare mu, illa an amanna, cewar mun ba da gaskiya, bi ayati rabbina, da ayoyin Ubangijinmu, lamma ja'atna, lokacin da ta zo mana. Aya ta zo, amma kai kuma zaka baya so mu ga aya iri-iri irin wannan, a zaɓo mu daga gari-gari, mun san tsari, mu zo mu ajiye abu 142, amma a zuwa ce tuna an ture mu. Ai mun san wannan ba tsafi ba ne, saboda mu muka san tsafi, mu kuma muka aikata shi. So haka shi kuma abin da ya zo da shi ai ba zafi ba ne. Sandar da ya sake ai ba tsafi ba ce. Kuna ji? Rabbana, ya Ubangijinmu, afrig, zuba, zuba, manasa usbubu, zuba, sabran, haƙuri, alaina, a gare mu, inda fi'ili, yayin aikata, mata wa adahu, abin da ya alkawarta shi, bina, da mu, liyalla narji'a kuffaran, dan kada mu juya kafirai. Inda ya zo ce alkawarin zai yanke hannu da ƙafa, to Ubangiji, muna neman sauƙi daga gare ka, ka ba mu haƙuri, duk abin da zai mu daure, kar wahala ta samu bar Allah. Kaji abin da suka faɗa yanzu, su ne farkon wanda Annabi Musa ya fara samu waɗannan ɗin. Yanzu a sannan Annabi Musa da Annabi Harunu malamai ya farin ciki a sannan lokacin da Annabi Musa ya zo ya sun yadda sandunansu, ashe sai da ya tsorata, sai da wani ya ce la ta haf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro, kai ne maɗaukaki. Yan gata kenan. Yanzu nan Allah ce da kai kaza, wanda suka isa kenan, masu ido da kwalli kenan. Ka yi abu yanzu Allah yi ma magana, ashe ka isa. Ko kai laifi irin yan gata irin sahabbai, shi laifi yanzu Alƙur'ani ya sauko a kansu, ashe yan gata. Yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake ɗan gata a wajen Ubangiji, ɗan lele, haka jama'arsa take, sahabbai haka suke, haka jama'arsa take. Yadda yake son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka yake son mu al'ummatu Muhammadi. Misali, idan kana son uba, kana son ɗansa. In kana ƙin uba, kana ƙin ɗansa.
Haka yake. Idan yanzu mutum yana gaba da kai, kai ka fi ƙarfinsa, ta ina zai fanshi? Sai koma kan ɗanka. In dai yawa ɗanka, ai ranka zai ɓaci ne, to ta nan zai ma. To Ubangiji yana ƙaunar manzan Allah, ina zai daɗa faranta masa, faranta wa al'ummarsa. Saboda haka sai ka ga alherin ba ƙarami ba ne. Ai maza Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka karanta faɗin Annabi Ibrahimu, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Da karanta wannan, Annabi Isa ne mai wannan faɗa ko in tu'azzibuhum, shi kuma Annabi Ibrahimu, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wancan kuma Annabi Isa, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ay annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, yace ya Rabbi, ummati, ummati. Shi kuma abin da yake roƙa kenan. Ubangiji ya san abin da yake ciki, sai ce da mala'ika Jibril, je ka ga Annabi Muhammadu, me yasa shi kuka? Da ya zo Ubangiji ke ce, Ubangiji da ya shi ka ya ce tambaye ka me yasa ka kuka? Sai ce ya Rabbi, ummati, ummati, ya Allah, al'ummata, al'ummata kuma ni. Ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, ga abin da Annabi Isa ya faɗa. Ce Rabbi, Ubangiji, ni kuma al'ummata. Sai aka ce to koma ka gaya masa, za mu yarda da shi akan al'ummarsa, ba za mu yi masa abin da ransa ya ɓaci ba. Ga je ya gaya masa. So za ka mu yan gata ne, in ka shiga wuta ma kai ka ga dama. Wata wabbana, Ubangiji ka karɓi ranmu, musulmi na muna musulmai. Shi musulmi rutubar farko kenan a imani. In ka zama musulmi, imani ya gyaru, sai ka zama mumini. In ya kuma gyaruwa, ka zama muƙini. Akwai wanda da suke musulunta suka ce mun ba da gaskiya. Wani ce a ku dai ku ce musulmi ne ku, malakin ƙulu aslamna, ku ce dai mu musulmi ne mun jawo, ba ku kai rutubar imani ba. Shi musulmi a ƙarabu ne ilal kufuri, kusa da kafirci ke an kira ka musulmi. Amma dai an kira ka musulmi, an san bambancin ka da kafiri, kai ba kafiri ba ne. To amma wanda ake kira musulmi, wanda yanzu ya fece bala'in sabo, ba za ka taɓa cewa yana aikin musulunci ba. Idan ya fece kuma aikin da'a, ba za ka taɓa cewa yana sabo ba. Shi ne musulmi. Idan imanin ya gyaru, musuluncin ya gyaru, sai ya zama mumini, imani ya shige shi. Idan imani ya shige shi, shi ba sabo ba, wai sabo ma yake wa istighfari ba, da'at ta sai yake wa istighfari. Haka Allah ya ce ayi ko nayi, ko kuma haka yake ba na yi kuskure ishi, to astaghfirullah. Da'ar yake wa istighfari, sabo ko an shige shi. In ya shige sai zama muƙini. In nake ta hum yuqinuna, muƙini ya sakankanci shi a gurin sa gani yake ma an tashin alƙiyamar, har ma an yi an gama. Da wani ya ce a ce amurullahi fa la tastajilu, ce al'amarin Allah azaba fa ya zo, ku ne magarajensa. To a kwanan mu tafi wajen mutuwa, salati 10 ga Annabi. قال Ayatul Kursi. Masu kari Allah ya ba su, Allah ya taimaka mana, Allah ya riko da hannunmu, Allah ya zama gatanmu. Su mahiru, su malam, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada rahama a gare su. Mu mata mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu haɗu da Allah lafiya. Yan baya Allah ya riko da hannunsu, Allah ya barwa ma'aikin Allah. Wanda suke mana saƙon bukatu, Allah ya biya bukatunsu, kuma Allah ya biya namu bukatu. Akwai yaro yadda ya mutu, shi ma za ta bi jana'iza, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Dan wajen Alhaji Sani, abokin Alhaji Awwalu, to shi ɗansa ne da su Usman, yana da ‘ya'ya ma ya haihu. Yanzu za a yi jana'izar ƙarfe 9. To Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك